أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi 27 ga watan Muharram, watan ɗaya, shekarar hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 5 ga watan tara miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani yan uwa, muna cikin karatun wanda littafin mai albarka na Bulugul Maram, yayin da muke kawo muku karatuttuka daban-daban na game da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da malamai, fahimtar malamai ta tabbatar game da fassarar waɗannan hadisai, abin da ya bayyana gare mu, abin da Allah sauƙaƙe na bayanai na game da wannan hadisan insha Allah. Yau kuma za mu tashi babul khiyar. Babul khiyar shine babi na zaɓe. Ya zama tsakanin, in ba ku manta ba, muna a cikin littafi wanda ke magana akan cinikayya. Ƙarƙashin cinikayya muna babi, mun gama satin da ya wuce a cinikayya babin sharuɗan ciniki da abubuwan da aka hana daga ciniki, irin cinikin da aka hana. To yau kuma za mu shiga babul khiyar, zaɓin da mai saye da mai sayarwa suke da shi lokacin da aka samu wata matsala game da a ciniki. Shi wannan kamar da muka sani a musulunci, yadda aka shirya mu'amala shine idan aka yi mu'amala, kada ka cuce mutum, shi kuma kada ya cuce ka. Kada ya kasance an yi wani abu wanda zai iya kawo ƙiyayya tsakanin al'umma. Caca, duk da cewa ana ganin 'yan caca a wancan lokaci idan suka yi caca suna ɗauka kuɗin cacan nan su je su raba ma wanda ba su da shi, amma Allah Maɗaukakin sarki ya hana caca, ya hana shan giya. Mun gani haka saboda mi? Saboda abin da yake dawowa ga ƙiyayya da jiyewa, al'adawatu wal bagda tsakanin al'umma. To ko shi cinikayya ana so idan aka yi ciniki ya zama kai ka ji daɗin cinikin, kai wanda ka sayar, shi wanda ya saida, wanda ya sayi gare ka, shi ma ya ji daɗin cinikin, don haka zai ji daɗin more ma abin da ya sayi. Amma idan ciniki ya zama wani ɓangare an yi cinikin nan dai kawai don babu yadda zai yi ne kawai, ka tsadanta mai, babu abin da zai yi sai dai ya sayi kawai, ko kuma shi wannan yana son ya saida maka dan yana buƙatar kuɗin, ka matse shi, ka kai shi ga bango. To tsari na musulunci ya hana wannan, don zai sa ya zama babu mutunci. Wannan ana son cinikayya ya kasance akwai soyayya, ya zama a koda yaushe ka gani abokin cinikinka kana murna da zuwan shi. Ba wai mu'amala ce ta duk wanda ya samu sa'a wani ba ya abin nan nashi ya buge shi ya kware shi. Ka buga ma mutum kaya ya zo ya tabayyana gare shi ba haka yake ba, ko ka wa mutum coni ya zo ya ɗauka abin ƙwarai ne ya ta wahala da shi.
Abubuwa da dama. To cikin abubuwan da shari'a ta gindaya na kauce ma irin wancan abin, akwai matsala ta idan yau aka samu wani a ɗan rikici ko rashin dacewa game da cinikayya, a yi sai a baka zaɓi na walwale ciniki. Za mu ga insha Allah a wannan hadisan wanda za su zo, kuma za mu ga abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wannan zaɓi. Cikin zaɓukan nan da ake faɗa na akwai zaɓi khiyarul majlis, zaɓi na da mai saye da mai sayarwa suna wuri ɗaya lokacin da suka yi ciniki, ba a rabu ba wurin. A nan matuƙar ba a rabu ba, akwai zaɓin walwale ciniki. Akwai zaɓi na aibi. Yau aibi ne kaya da ka saye, an saida maka a zaton kayan nan suna da abin nan, suna in good condition, ko da ka zo ko da aka bincika ba su a wannan condition. Ko kuma ma ne aka yi maka na cuta, da ganga aka yi ma rufa-rufa, a dabba ce aka sa mata abinci ta ci abinci ƙwarai, kai zaton kusassar dabba ce, ko aka bar nono ba a tatsa ba, kai da zaton cewa tana da nono. Irin wannan duka akwai zaɓi. Haka yau akwai zaɓi na walwale ciniki na abin da ake cewa algabnu. Gabnu shine cin kurar kasuwa, a yi maka cutar da ta wuce iyaka. Lalle ga cinikayya babu a iyaka ga riba, amma kowane ribar da ake expecting, tsammani na ribar da zaka ci, tana within the limit. Akwai irin kayayyakin da za a saye su, riba su za ta riɓanya, kuma it's normal, baka ji an kware ka. Mutum ya sayi abu 500 ya saida maka 1,000, ko ₦5 ya saida maka ₦10. Akwai kayan da suke is normal haka. Akwai kuma kayan da ba normal ba ne. In ka saye su, ribar da za ka ci ba ta wuce 2% ba nasu na uwar. Akwai wanda shi ma a ribat ba za ta riɓanya ba, amma za ta kai irin rabi, depending on kowane kaya, yanayinsu da irin yanayin wahalar da aka yi kafin kawo su. To amma idan ya kasance wannan kayan ga al'ada abin da ake ci bai wuce 5% ba, ka saida ma mutum kaya riba ta riɓanya ya zama wajen ila 300%, wanda 5% ake ci, to kaga wannan ya riba ta zama mutafahish. Wannan waya ce misali, wannan waya masu ita idan suka had abin ga landing cost ɗinta kamar da suke cewa, kila bata wuce 50,000 ba, sai ka zo ka buga ma mutum ita 300,000 daga 50,000. A kasuwa abin da take tana tsakanin 52,000, 50,000, tsadarta dai ba ta wuce 55,000. Sai ka zo ka samu mutum ka buga mashi ita 300,000. To wannan akwai zaɓi na algabnu, na walwala cinikin, saboda ribat ba ta within the limit. Kun gane ko? Amma da yanzu ana saida mashi, ana saida ta kamar da muka ce 52,000 zuwa da biyar in ta yi tsada, ka saida ma mutum 60,000, 70,000, iyaka dai baka tausaya ba, amma ba zai zama dalilin da za a walwala ciniki ba. Algabnu cin kurar kasuwa, ka wa mutum tatas ga ciniki babu ragowa, ka kware shi kwaruwar da ba ta misaltuwa. To wannan za a yi alkhiyarin algabnu. To don haka waɗannan za mu ga wasu daga cikin waɗannan options da mai ciniki yake da su ko kuma mai saidawa yake da shi. Insha Allah za mu gani a cikin hadisan da za su zo. Jiya, a satin da ya gabata, mun karanta wani hadisi wanda malam mai sharhi Ali Bassam ya kawo shi ƙarƙashin alkhiyarul majlis. Lalle na cikin khiyarul majlis. Kila shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yana dalilin da yasa ya kawo shi cikin sharuɗan ciniki, amma ko ne a zatona ya fi dacewa a cikin wannan babi he da babin da ya gabata. Allahu alam. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mala cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu asratahu. Wannan hadisin Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara mishi yarda, mun karanta shi satin da ya gabata. Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya walwale ma musulmi ciniki, ya walwale mashi ciniki, bayan kun yi ciniki wani dalili yasa a walwale ciniki, to shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai kau da kai, zai yafe mashi duk tuɓa-tuɓan da ya yi ranar alkiyama saboda wannan alharmar da kawo mutum. Akwai abubuwan da yawa da ke saka a walwale ciniki. To idan ka yi haka, alharmar ka ce ka yi haka, shi kuma Allah gobe kiyama tuɓa-tuɓan da ka yi sai Allah ya gafarta maka a dalilin wannan al'amari da ka yi. Kun gani? Kai wanda ka sayar, wanda ka sayi kayan, damar ka ce. In ka ga dama a nan kan abin nan ba za ka yi ba, amma saboda ciniki ya riga ya tashi an bar wurin, to sai ka ga cewa dai akwai ƙwaruwa, ko kuma dai yanzu yana son abin nan, sai ka ce wane abin nan a shi kenan. Wannan shi aka ce mai iƙala. Akwai ko maka saida ma mutum, wannan ba shi ake nufi ba. Ƙa'ida ta iƙala ta walwale ciniki shine ta walwale ciniki shine na farko yadda ka saida ma mutum haka zaka karɓi kuɗi, shine walwale ciniki. Amma idan ka mutum ya saida maka abu miliyan 1, ka zo ka ce walwale ciniki ne, amma kawo 1,200,000, wannan wani ciniki ne kuka yi, ba walwalewa ba ce. Sai da kila in sauƙi ne kai mashi, ya kamata ya kawo da 1,300,000, ka ce mai da miliyan 200. Amma ƙa'ida ta walwale ciniki shine ba zai ƙara maka ba, sannan shi ma ba zai rage daga yadda ka bashi ba. Miliyan 1 ka saida mashi, shi ma miliyan 1 zai maida maka. Mun fahimci wannan jama'a ko? Wannan shi ake ce ma mai da ciniki, abin walwale ciniki. Har wa yau cikin ƙa'ida ta walwale ciniki, duk amfanin da aka samu within wannan lokacin na cinikin, lokacin da kuɗin suna hannun wanda ya saida, kaya suna hannun wanda ya saya, duk amfanin da aka saye, in ba ku manta ba, algunmu a waccan ƙa'ida da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi na cewa mutum wanda ya ɗauki hasara shi yake da mi a shi yake da wanda ya ba da kuɗi shi yake da riba. Wancan hadisi alkharaju bil zaman. To don haka duk amfanin da aka amfana da shi jama'a within wannan period na wanda kayan suke hannun shi ne, na wanda kuɗin suke hannun shi ne, kai da ka saida, kila cikin kana saida mashi ka karɓi kuɗi, sai ka je ka yi kasuwanci da su, kasuwancin nan ka ci riba 100,000, to 100,000 ɗin nan naka ne, saboda alkharaju bid zaman. A wannan lokacin da miliyan 1 ɗin nan za su ɓata a hannunka, baka koma mai ka ce sun ɓata. Don haka kai ka ɗauki mi, kai ka ɗauki risk. Don haka alkharaju bid zaman, wanda yake ya ɗauki risk shi yake da mi, shi yake da amfanin da ya ɗauka na risk. Kai ma da ka sayi kayan, duk amfanin da ya zo na wannan kayan within wannan period naka ne. Ka sayi mota, ka tafi ka yi aiki da ita na sati ɗaya, duk amfanin da ka samu wannan naka ne, ba ka ce to ga kuɗin da aka samu cikin abin nan. Dabba ce, nonon da aka tatsa, Aikin da aka yi da ita na noma duk wannan lokacin ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka shine alkharaju bid daman. Wannan su ne ƙa'idodi na me, na walwale ciniki idan ciniki ya faru, ya zama kuma kana son ka walwale ma mutum wanda wannan matsala ta sama na ciniki. To don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man aqala Allahu bai'at man aqala musliman bai'atahu aqala Allahu asaratahu. Duk wanda ya walwale wa musulmi cinikin shi don wata buƙata, shi kuma Allah zai a yafe mashi, zai kau da kai game da a tuba-tuban shi. Sai mu je hadisi na gaba. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam قال: إذا تبايع الرجلان فكل واحد منهما بالخيار ما لم يتفرقا وكانا جميعا، أو يخير أحدهما الآخر، فإن خير أحدهما الآخر فتبايعا على ذلك فقد وجب البيع، وإن تفرقا بعد أن تبايعا ولم يترك واحد منهما البيع فقد وجب البيع. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, a Allah ƙara mishi yarda da shi da mahaifin shi Sayyidina Umar radiyallahu anhum, yake cewa daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce idan masu ciniki biyu, idan mutum biyu suka yi ciniki, kowanensu fa kullu wahidin minhuma bil khiyar, kowanensu yana da zaɓi na azartar da cinikin ko kuma a walwale cinikin. Amma sharaɗi na inda kowane yake da option shine mai kafin su rabu. In suka rabu, wa yake da option na walwale ciniki? In ya wanda ya karɓi kuɗi, idan yana so sai walwale ma ba ko shi ba cewa zai yi a'a kawo ba karɓi kuɗinka. Mun gane ko jama'a ko? To don haka matuƙar ba su rabu ba suna da zaɓi. Ga wata ruwaya ta wannan hadisi, malam yaftariqa ya tafarraqa, malamai suka ce suka rabu da jikinsu, aka fita kowa ya bar wurin. Yaftariqa aka daddale magana. Kun gane ko? Dan shi ne a ruwayoyi daban-daban na hadisi idan aka haɗa su sai su tada fassara, su ƙara fitar da fassara. Kun ga wannan ruwaya ya tafarraƙa, matuƙat ba su rabu ba da kawukansu, wannan ya tafi wannan ya fita, aka daddale magana ya tafarraƙa. Yaftariƙa shine su fita. To wani za mu amfani da shi nan, mala ya ce mafi yawan ruwayo na wannan hadisi shine yaftariqa, matuƙar ba su bar wurin ba, ba daddale magana ba kawai, an daddale sign and seal an gama, shine ya tafarraqa. Yaftariqa shine an ban ma wurin. To nan kowane malamai suka ce akwai yanayin abin da ke determining ɗin rabuwa an gama ciniki. Wani cinikin ila da in masala in a ce kamar nan ɗaki ne ke ba a ciniki cikin masallaci, idan kowa ya fita, wani ya zama wani ya wuce gida, depending on the yanayi da kuma kaya shi ke determining ɗin me ake nihi da rabuwa nan. To nan dai a taƙaice suna da zaɓi. Kun gane ko jama'a ko? Yana da zaɓi. Yanzu ka duba ko a normal application na abin nan, yadda abin nan, yanzu ka shiga misali irin babbar supermarket, gila tana da hawa biyu uku, ka ɗauko kwando kana shopping, ka ɗauko wannan, in ka ɗauko ma'ana ka saya fa, ko ba haka ba? Dan ka gani gashi na rubuce dubu kaza, ka saya ka sa Basket ka ɗauko ka abin nan. Kana da zaɓi kai in ma har ka biya kaya mahiyar supermarket, ka biya kuɗi, matuƙar baka fita ba. Kun gane? To kana da zaɓin ka ce a canza maka shi, ƙila a baka wasu kaya. To ga musulunci har kuɗin ma ana iya baka. Kun gane ko? Ba wai a canza maka ba. Na san misali akwai supermarket, idan ka in ka je, in dai kana ciki baka fita ba, ka je ka abin nan, to za a can abin nan, ana iya walwale maka ciniki, a koma kawai su dawo da shi. Kun gane ko jama'a ko? To kaga wannan su yanayin yadda me ake nihi da rabuwa. Kun gane ko jama'a? To kana da wannan zaɓi. Wa kana jami'an, dukkansu suna wuri ɗaya, ko kuma ɗayansu ya ba ɗaya zaɓi na cewa mi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: fa in khayyara ahaduhum al-akhar fatabaya'a. Idan ɗayansu ya ba da sharadi, nan sharadi ne, suka yi ciniki, ya ce in muka yi, in ka biya kuɗi babu walwala ciniki fa da ka biya. Kun ga kamar yanzu kila wasu a kasuwa za su ce matuƙar aka yi issuing ɗin receipt, no more payment, abin ga walwala ciniki, eh, no return. To idan aka yi wannan sharaɗi, to ba ka dawa ka ce abin nan. Ashe ana sharaɗi cewa matuƙa aka biya shi kenan. To nan Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, in aka yi haka faqad wajabal bai, ciniki ya ƙare. In kuma suka rabu bayan sun yi ciniki, sannan kuma walam yatruk wahidun minhum al-bay' faqad wajaba al-bay. Bayan an rabu, kun ji na biyu, babu wanda ya walwale ciniki, kowa ya tafi, to kuma har wa yanzu ciniki ya tabbata. Mun ji situation na farko ko? Situation na farko shine a yi ciniki a babu wani sharaɗi. A nan kowane su yana da zaɓi ya walwale ciniki. Wannan tashin farko ƙa'ida ta shari'a. Na biyu, su yi ciniki amma ɗaya daga cikinsu ya sa sharaɗin cewa ba a walwale ciniki, da an biya ba a walwale ciniki. To nan kun ji na biyu, ba a walwale ciniki, da ka biya shi kenan. Na uku, su rabu ba a walwale ciniki ba kuma babu wani sharaɗi. Kun gane? Shi ma ciniki ya zauna. To wannan kenan. Sai mu karanta hadisi na gaba. To nan idan kuka duba duka dai wannan cikin options da muka ambata na me na walwale ciniki, kun ga shi wancan ba wanda ya sayi kawai yake da zaɓi, dukkan ku biyu, ko wani two parties ɗin, da mai saya da mai sayarwa, ko wani su yana da zaɓi. Ina suke da zaɓi? Shine ana within da wurin da aka yi ciniki ba a rabu ba, nan kowane yana da zaɓi. Na biyu, ciniki zai iya tabbata matuƙar ba a mi ba, matuƙar an rabu ba a walwala ciniki ba, ya tabbata. Na uku, aka yi sharaɗi cewa da an biya babu abin nan. To nan ko da ba a nemi sharaɗi ba, ko da ba a rabu wurin ba, idan aka yi sharaɗi, kun gane, kamar cikin supermarket ɗin da muke magana, aka yi sharaɗin cewa da an issue ɗin receipt, ko kana cikin premises, kana cikin wannan, babu wani biya, to wannan duka ba za ka biya ba, ba za a walwala ciniki ba. Sai mu ji hadisi na gaba. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi radiyallahu anhum anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam قال: البائع والمبتاع بالخيار حتى يتفرقا، إلا أن تكون صفقة خيار، ولا يحل له أن يفارقه خشية أن يستقيله. رواه الخمسة إلا ابن ماجه، ورواه الدارقطني وابن خزيمة وابن الجارود، وفي رواية حتى يتفرق عن مكانهما. وانا حديث عمرو بن شعيب daga mahaifin shi, daga kakan shi, kakan Amr ibn Shu'aib, baban kenan mahaifin shi. Allah shaida da su gaba ɗaya, a dukkan su sahabbai ne, cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ciniki guda biyu, alba'i, wanda ke sayarwa shine ba'i'u, wal mufta, da mai saya, bil khiyari, suna da zaɓin walwala ciniki hatta ya tafarraƙa, har lokacin da suka rabu da juna. Yace me? Illa an takuna sabqata khiyar, sai fa in ciniki ne wanda aka yi deal, safka shine deal, deal ne wanda yana da zaɓi, cewa idan ka tafi yanzu ka biya, amma kana da garanti na sati 2. Kun ga ai sun bar wurin, amma an sa zaɓi daga yanzu har sati 2, duk abin da ya faru ka zo in canza maka, ko kuma in ka ga baka so ka dawo a baka kuɗinka. Sai in an sa wannan sharaɗin, to ko da sun rabu da wurin yana suna da zaɓi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kada mutum ya yi hila, ya yi wayo na shi sauri ya rabu da wurin domin wai don kada a walwala ciniki. Ana gama ciniki kafin a abin nan, ko da kayan shi a shi tsaya tunanin ko abin ganin an sa kuɗin shi kawai sai disappearing. Khashyata an yastaqila, dan tsoron ka a walwala ciniki. Annabi ya ce kada mutum ya haka. Ƙarƙashin wannan da irin waɗannan, malamai sun sa ƙa'ida ta doka cewa akwai ƙa'ida, principle, cewa duk inda aka kula da mutum ya yi abu don ya kauce ma wani abu na shari'a da shari'a ta saka, uƙubar da za a yi mashi da wannan shine abin da ya kauce ma nan a tabbatar da shi. Kun gane ko jama'a ko? A tabbatar da shi. Misali, mace ce, kun sai idan mutum ya saki matar shi, matuƙar tana cikin idda, in saki ɗaya ko biyu, matuƙar tana cikin idda, bata gama idda ba, yana mai da auren shi. Da ya yadda ta yi gama, ko a sa shi ga jarida, newspaper, cewa an kama ka sammaci. Kun gane? Ko a aika wannan koriya ɗin ta abin nan. Yanzu ma wasu ba su karɓar koriya, kamar yanzu lokacin wani minista da aka yi na Abuja, ya gaya mu abin nan, duk wanda ya karɓi, yan kotu ta aiko da saƙo, an kace na kotu ne, kan wanda ya karɓe shi balle shi sa hannu. In za a rusa maka gida, ka kai kotu, kotu ta ce abin nan a dakatar, stay out of mina ne execution ake ce mashi ko, sai su ki karɓa, sai sun rusa ma gida, su ce ai su ba su ga abin gaba. To idan aka san ka ƙi karɓa ne domin wannan, bayan an fitar da nan, to misali in kotu ta ce ka a rusa gida, ga ƙa'ida ta shari'a shine ka yi dubara domin kada a ga wannan, to uquba ka shine sai ka biya wannan abin. Kotu ta ce kaka rusa gidan, ko ka ƙi karɓa domin ka tai ka rusa, sai bayan ka rusa ka ce abin, to sai ka biya shi, saboda hila ce ka yi, ka yi wayo domin ka kauce ma wancan abin. Su kuma ko su 'yan kotu ɗin ana shirya da mutum, sai a ce an kawo masa maci, baka sani ba, wai ai ta neman ka ba a ganka ba, sai a zo a ɗauko kyamara, sai abin nan, sai a laƙa, sai a ɗauki hoto, sai a aje for record. Wasu har 'yan jarida in za a kawo, sai a koma ɗauki takardar. Kai baka sai an kawo sammaci ba. Akwai abin da ake, sai an je kotu a ce an aika ma sammaci, an mi da sauransu, baka zo ba, don haka contempt ne, contempt of the abin nan court, ka dibi cuta. Kuma wannan duk da ma'aikatan kotu ake haɗawa fa, sai a cutatar da kai, a cutatar da kai akan wannan. Allah ya samu dace. To a taƙaice dai, duk wani abu da aka yi dubara domin Kada domin ka kauce ma wani abu da shari'a, hukunci na shari'a, to uquba ka kamar irin ka'idan ta cewa ta ce me wadda ke cewa me manista ajala bi shay'in qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya gaggautar da abu kafin lokacin shi ya zo, kun gane ko? To uquba shi shine a hana mashi. Kun ga tayi kamar irin waccan, shine ake cewa mu'amala bi naqidi amalihi, awa mutum mu'amala da opposite abin da yayi abin nan, aljaza'u min jinsil amal. Wani irin misali za mu mun fahimci wannan ko? Ta nan mun ga a riwaya, wata riwaya aka ce ya tafarraqa an makanihima, aka fito hili da fili daga wajensu, ba wai a yi deal ba ka ana nan, a'a, a ban ma wurin kamar da muka yi bayani. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala ذكر رجل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أن يخدع في البيوع فقال إذا بايعت فقل لا خلاب، متفق عليه. Wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda Abdullahi Ibn Umar ko shi ya ruwaito, Allah shi kara mishi yarda shi da mahaifin shi, yake faɗin cewa ya ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wani mutum ya gaya ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ana zambar shi ga ciniki. Shi wannan ba Allah ana ce mai Hibban. Ya samu matsala daga abin nan, daga baya an je wajen jihadi, wajen yaƙi, sai aka yi mashi abin ga abin nan, aka yi mashi rauni wanda ake cin ma'amuma. Kun san ko rauni a shari'a a criminal law suna da abin nan, mun karanta shi a risala ko? Akwai ma'amuma, akwai ja'iha, akwai mudiha, dukkan su yadda ake gano nau'i ne na raunuka. To ai mai ma'amuma, ma'amuma shi ita ce wadda za a kai hatta kai ga abin nan kwanyen mutum. To da aka yi mashi wannan rauni sai ya zama ya samu matsala da abin nan, hankalin shi yana season, wani lokaci ya kawo, wani lokaci abin nan, sannan kuma baya iya magana sosai. Kai kan ya dan samu dan matsala a ƙarshen rayuwar shi, ana ce mai Hibban. Sai ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wasu na amfani da wannan dama dan shi dan kasuwa ne, kun gane ko? To shi ne ya gaya ma annabi, annabi ya ce mashi in kai duk lokacin da ka yi ciniki ka sai da abu, ka ce ma wanda abin nan ba sharaɗi shine babu zaƙin baki, babu cuta. Idan daga baya aka gano ka cuce shi, to mina ne za a walwala ciniki. Kun ji wannan? Wani zai ce to me yasa bai barin cinikayya? Lalle an ce ya bari, sana'ar shi ce. Sannan na biyu, ba wai hankalin ne baya da ba, bai iya magana sosai, sannan kuma wani lokaci yana ɗan samun matsala ta wajen hankalin shi, yana ɗan gwabcewa kaɗan. To kun ga ba a iya gano hankalin shi lokacin da ya yi wannan cinikin, shin a hankalin shi na nan ko baya nan? Kun gane ko jama'a ko? Ba a iya gano hankalin shi yana nan ko baya nan. To don haka sai a yi ciniki, idan aka gano daga baya ka kware shi, me shi kenan ba za a abin nan ba. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. Wannan shi yake nuna muna na farko khilaba, kamar da muka karanta can baya, haramun ce ga ciniki. A zo a kafa zaƙin baki abin da ba shi da irin yanzu tallaga da ake cewa yanzu wani fanni ne na yin talla wanda da yawa abubuwan da ake yi cikinsu sun saba ma doka ta musulunci. Abin da kayanka baya da, a yi ƙarya a ce abin nan. Yanzu kamar kamfanin toothpaste, Wanda yake cewa shi dai tallar toothpaste sai dai ya gani ga abin nan, amma wannan farin haƙora da wala bai taɓa ganin wannan haƙoran shi abin nan komi baƙi ne ko irin wannan baƙaƙen na Sudan za haka suke ko ga su da baƙi ƙwarai, amma haƙoransu fari fet. Ban san kila ko akwai alaƙa farin haƙora da baƙin mutum ba. Su kuma yawa sai ka gani generally masu farare sai ka gani ba su da fararen haƙora. Ban sani ba akwai wani abin nan a likitance, eh? To almuhim dai, kun ga irin wannan tallar da ake yi ta toothpaste, a nuna haƙora ga su fari fet saboda kayan amfani da wannan toothpaste. Muna yana cikin khilaba, ƙwaruwa ce da zamba. Sai kawai ga ina wannan product ɗin yake haukaci, sai ka tayi kai kuma kila haƙoranka sun yi jajawur kamar ka ci goro, kana neman su koma fari. Wannan zamba ce. Duk abubuwan da ake yi na talla, kun gane ko, wanda ana ƙoƙarin a sace hankalinka ka ɗoka abin nan, abubuwa dai da dama, to su ake ce ma khilaba. Ko gaban shi wanda yake ciniki ka kamun ta saiɓi ka yi tarin tsarin, wallahi ai gashi da yake, to haramun ne. To idan aka yi ciniki aka gano wannan, in kasa sharaɗi daɗin baki ya yi maka, an ka gano abin nan ya iza mai kan tururuwa, to za a wulari. Shi ne annabi ya ce to ka sa sharaɗi duk wanda kai ciniki, in aka dawo daga baya an ka gano ya ka cuce shi, akwai mi akwai. Don haka kun ko wannan wani condition ne a me a cinikayya. In ka cuci mutum, kamar da muka ce akwai khiyarul gabn, khiyari na zamba, ka je ka zambaci mutum, kun gane ko jama'a, ko ka zambaci mutum zamba wadda ta wuce wuri, to akwai option na abin nan, akwai option na aib, shine defection, a samu wani aibi kamar da muka ambata farkon karatu. Don haka nan wannan babin ya ƙare, sai in Allah ja kwanan mu da iko, insha Allah za mu shiga wani babi mai girma wanda lallai ina fatar duk wanda aka fara shi da shi ya yi ƙoƙari ya ga an ƙare shi, ne babin riba. Allah ya samu dace. Nan zan dakata, za mu dakata insha Allah. Abinda na faɗa daidai Allah ba mu lada shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata, ya gafarta mana.